Muhawarar ta ƙare. Bismillah.
Dala ɗan abin da muke roƙon yan uwa shine muna son hudu'i. Kamar yadda muka saba kullum a nan, ladabin da muke, idan wani ya zo da fatawa ko kuma ya zo ya ƙalubalance mu akan abin da muka fahimta ko muke tafiya a kai, ba ma tsananta masa, kuma mukan hana wani magana idan shi bai cikin wadda ake magana da shi. Wannan kuma shine adab na munazara. In baka ciki ba maganan goyon baya, cewa kana goyon bayan wannan ko kana goyon bayan wannan, duk bai taso ba. Ka yi ƙoƙari kai dai ka tsaya ka saurara, in ka ji gaskiya daga kowane ɓangare take, ka yi aiki da ita. Ka zama cikin fabashir ibadi allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kar mu yi ta'assub, kar mu yi tahayyuz, kowa ya tsaya ba magana. Kar ka ce a kana son Idris, bari ka yi magana don ka kare shi, ko kuma abokin magana na ya taho da waɗansu, ce a bari su. Wannan duk ya saba musulunci. Dukkanmu mai koyi da Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihi, ya ce ma nazartu ahadan illa tamannaitu an yazhara al-haqqu min lisanihi fa aqbalahu. Imamu Shafi'i ya ce duk lokacin da na yi munazara da wani, nakan yi fatan gaskiya ta fito daga bakin abokin munazara na don karɓe ta. Shi musulmi mumini kullum gaskiya yake karɓa, ya kamata mu san haka. Saboda hakan nan maganan ihu, hargowa, hayaniya, don Allah bai taso ba. In ya mun tambaya kan abin da ban sani ba, in ce ban sani ba. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalilan wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Ba wani matsala. In ban sani ba, ban sani ba. Yawa, in na tambaye shi, in ya sani, in bai sani ba, shi ma ya adalce ce bai sani ba. Wannan shine abin da daidaita mu. Kafin mu fara, akwai dan wasu abubuwa da nake so mu dan tafi a kai. Shine munakashan mun nan da munazara, ina jin munakasha ne ko munakasha ce. To akan me za mu dora ta? Dan ya kamata in za a yi gini akan a san akan me da a dora. Wato menene za su zama mana dalilai, menene za su zama mana makoma wanda idan mun je wurin ya zama ƙarshe. Ko ka dan akwai bukatun kuma ka gabatar da kanka dan su san ka. Akwai buƙata, ya kamata gabatar da kanka, ka ce ni wane, ni wane, daga wuri kaza nake, ya kamata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. A taƙaice dai gafata malam ya ce in yi bayanin abubuwan da ya dace mu tafi a kai akan wannan munakasha, ko 'yan tambayoyi ko neman ƙarin bayani da muke so mu nema a wurin shi malam. To a taƙaice dai waɗannan abubuwa da za mu tafi a kai ba wasu ababa ba ne illa iyaka abin da littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka koya mana. Qur'ani yana cewa fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Ku musulmi, idan kun yi jayayya cikin wani abu ko menene abin cikin addini, to lallai ne ku mayar wa Allah, sannan ku mayar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'anin mayar wa Allah dama kamar yadda malamai suke faɗi littafinsa, ma'anin mayar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu mayar wa sunnarsa. To abin da abubuwa guda biyu suka kafa mana hujja a kai shine wajibi mu bi. Duk abin da ya saba musu to ba hujja ba ne ba, lallai ne mu kauce ga barinsa. Salamu alaikum.
Na ji daɗin bayanin nan da ya yi. Abin da ya faɗa ni ma a kai nake, cewa fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairun wa ahsanu tawila. Ni ma akan wannan nake tafiya. To amma sai dai abin da nake cewa, Qur'ani da hadisi, wani lokacin Qur'ani kan buƙaci fassarar magabata. Misali, ta yi kai ka kawo aya, ka iya fahimtanka kana ga haka take, ni zan iya kawo aya, ni a iya fahimta na haka take. To kaga kai ba za ka bar fahimtanka ba ka dawo nawa, ta yi ni ba zan bar naka nawan dawo naka ba. Amma abin da zai daidaita mu, ta yi mu ce to mu duba fassara na magabata, wato na salafu salihi, mu duba tafsiri mai suka fassara. Kaga in muka samu abin da suka fassara, zai zama mana kaman shine hukuma wanda yake qati, an yanke duk wani husuma.
Amma ba haka ba, ta yi kai ka tsaya a fassaranka, ni in tsaya a fassara na, ba mu samu wajen tsayawa ba. To in ka yarda da wannan, mu sako tafsirin magabata a ciki. Qur'ani da hadisi ne, amma dole shi ma tafsiri din ya zan so yana tafiya akan me? Qur'ani da hadisi. Yawwa, wannan kenan. Ban san ka'ida ta usulu ba, kana ga akwai buƙatar mu shigo da ita ciki, mu yi amfani da ita a wannan zama, ko bai dace ba? Nan ma ya ce ya yarda za mu yi amfani da ka'ida ta usulul fiqh. To wannan kenan. Na huɗu, ban sani ba, littafan fiqh, kana ganin akwai buƙatar mu shigo da su, su ma in wata matsala ta kama mu koma zuwa ga littafin fiqh irin na Malikiya ko na Shafi'iyya ko na Hanbaliya da dai sauransu, mu koma su zama mana dalili? Kana da wannan ra'ayin?
Eh, lalle, in dai sun wafaka Qur'ani da hadisi.
To alhamdulillah. To ina ga kusan yanzu mun san akan abin da muka ajiye wanda suna su zama mana madogara, Qur'ani da hadisi da kuma fassarar magabata da ka'ida na usulu da kuma fahimtar malaman fiqh da sauransu. To wannan su ne abubuwan da mu tafi a kai, kuma alhamdulillah. Yanzu kawai abin da dan ce, idan kana da dan wani nasiha wanda kake so ka dan gabatar masu sauraro da kaga kake ganda ta mana amfani, kana iya farawa kamar yadda ni ma na gabatar da nasiha din. A to wai ai to a cikin nasiha ta iya gabatar da kansa. Limaza tasta'jilun?
Wato malam ya buƙace shi in yi nasiha, ko da yake mai nasiha sai irin su mutane wanda suke malamai masu karantarwa, amma iri na ɗalibi ga ta malam, amma iri na ɗalibi, ko da yake Qur'ani ya ce illal ladzina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. To min babi tawasi bil haqq, abin da nake son ji hankalin mu akai shine abin da shi malam ya faɗi tun a farkon maganarsa. Imam Shafi'i rahimahullah yana cewa ba lokacin da zan tattauna da wani wanda yake ra'ayinmu ya saba kan wata matsala sai na ƙaunaci Allah ya bayyana min gaskiya akan harshensa. Wannan ita ce ka'ida ta musulunci, ba maganar ta asubanci cewa ni dan ɓangaren wane ne ko muna tare da wani. Dukkanmu abin da muke nema shine mu dace da koyarwar manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka duk inda muka samu gaskiya, abin da ya dace shine mu bi. Abin da muka samu ba gaskiya ba ne kuma, abin da ya dace mu kauce masa. Muna roƙon Allah ya gwada mana gaskiyar mu gane ta, sannan kuma Allah ya sa mu samu ikon binta. Sannan muna roƙon Allah in ya bayyana mana cewa abun ba daidai ba ne abin da muke kai, to Allah ya ba mu dama kuma na kauce masa. Saboda haka yasa nake ganin cewa yana da kyau ya kasance wato ba mu irin ihu ɗin nan da wasu suke kamar na filin ƙwallo in ana irin wannan munakasha, ina ganin kamar bai dace ba, musamman ma muna cikin masallaci ne, wuri ne mai alhurma. Salamu alaikum.
Gabatar da kanka ba.
Ni dai a taƙaice an ce in gabatar da kaina, ko da yake ni ban zo da kaina ba. Mutane za su yi mamaki su ce me yasa ban zo da kaina ba gani. Ma'anan ban zo da kaina ba shine wato akwai wani abu wanda yake mai kama da makaranta ko in iya kiransa ƙungiya na ɗalibai, sababbin kafawa ne, ana kiransu Ittihadul Umma al-Islamiyya. Manufan waɗannan ɗalibai dukkansu kusan yawanci ƙananan yara ne, kuma sun haɗa daga ɓangarori daban-daban wanda suke da zama a Wunti Street. To waɗannan ɗalibai babban manufansu shine neman ilimin musulunci tukuru, saboda lura da cewa yawancin samari yanzu gaskiya ba ilimin musulunci ne dame su ba, abubuwan duniya shi suka sa gaba. To wannan shine manufan wannan ƙungiya. Ilimi duk inda yake a bi shi a samo shi, wannan shine manu, kuma da neman Allah ba mu dace na bin sunnan manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ni ina wakilcin waɗannan ƴan uwana ɗalibai ne wanda muke daga ɓangarori daban-daban ɗin. Duk abin da aka ji mun tattauna da malam akan wasu matsaloli, to ina kujeran waɗannan ɗaliban ne, shi yasa kuka ji na ce muku ban zo da kaina ba. Dan akwai lokutan da nakan zo wurin malam mu zauna ni da kaina ɗin, wannan tsakanin mu ne da shi mu ta ɗan tattaunawa tun a wasu kwanuka da suka wuce can baya. To amma wannan kujera ce aka ɗaura ni a kai, ba kujera ta bace. Salamu alaikum.
Sunanka?
Sunana Ahmad Tahir Usman Bauchi.
Barakallahu fika. Daga cikin abubuwan da su suka ce suke buƙatar mu tattauna abubuwa ne guda huɗu. Daga ciki akwai siffofin Allah wanda ya tabbatar wa kansa, akwai bidiyoyi, Waɗanda aka kago a cikin musulunci, da kuma maganan sanin gaibu, da kuma maganan tawassuli. Waɗannan su ne abubuwa guda huɗu waɗanda suke so a tattauna. Kuma in ba ku manta ba, waɗannan abubuwa mun daɗe muna tattauna a kansu cikin azumi da duk karantarwa mukan yi maganganu a kai. Kamar yadda kuka sani kuma dama akwai saɓani a kansu, wadda wasu na ganin suna da fahimta saɓanin namu. To ta yiwu wannan saɓanin da yake tsakani, ina jin shine zai fito da shi. Yanzu ban san ko akan wacce matsala ne daga cikin hudun nan wanda kake ganin kai ya dace a fara tattauna ba, wannan kai ne anta mukhayyar.
A mun miƙa wa malam wannan tun daga tun daga abubuwan a nan ka duk wanda ka zaɓa shi ne.
A ni kan kowane Amma ka fahimta, kai mun adalci mana. Adalcin da yake so kai mun, ku ne kuka ce kuna son ku tattauna da ni, ba ni ne inviting ɗin ku ba, ni na gayyace ku ba. To kaga in kai kace kana son abu, ta yiwu da akwai ɓangaren da ka fi son sa, akwai ɓangaren da ya fi maka daɗi. To kaga in aka baka dama sai ka ɗauki inda ya maka. Yau da ni ne nace na gayyace ku, sai ce to ina son mu fara tattaunawa akan kaza. To amma tunda ku ne kuka nema, ya kamata kai ka ce mu fara tattaunawa akan kaza.
A gaskiya ne, ko da yake mu malam ne ya buƙaci cewa nan za mu zo, ba wai ina nufin shi ya buƙaci abun ba, ina nufin shi ya buƙaci cewa mu ne za mu zo nan. To haka ya sa mun zamo bakin malam. To shi ba kokuwa tun da dai muka rubuta abubuwan duka guda huɗu, to mu mun wakala malam, muna hannun mai ɗaukan bakwantar mu sai abu da ya mana, bako bai da nashi.
Amma ni kan idan intani ne, a intani ne sai in ce dukkan su duk wanda kuka fara da su duk daidai ne, kowanne kuka fara da su daidai ne, ku ne kuka wanda ya kamata. Da na farko to bismillah. Bismillah. Mintuna mintuna ne don Eh, wai yadda ya kamata idan yayi magana na minti kaza, ni ma ne na kaza, wato zama babi na adalci.
Ko ya mutane suka gani?
Kar a ce ko na cinye guri ko ya cinye guri.
Gaskiya kaga ba
Shine a ban san ko ku masu sauraro me fahimtan ku ba, a bashi minti 5, a bani minti 10 10.
Kai, goma goma kuma zai yawa, za mu za mu
Ko da yake
Mala, ina ganin sa wani minti, ai ina ga bayani. Ta yi akwai wani bayani da ake so a kai ƙarshe, a kai ƙarshe ba shi lokaci yayi.
Eh, a to ta yi kaga wani lokacin ana bayani, ta yi ni in ce ko ya fita waje abin da ake, ko ce ni na fita. In na dakatar da shi kaga ta yi ce ban bashi lokaci ba. To amma inda lokaci din kaga in lokaci yayi kaga zai iya haƙuri, ina da tambaya na yi masa shi, in ina yi zai iya dakatar da ni in yana da tambaya yi. Sa yana da kyau din sa time din yana da kyau.
Waye zai mana timing malam, ka zaɓa?
Eh, to wai waye dai a ko waye mana timing, wai wanda zai mana timing?
Ka zaɓa. Salisu. Salisu.
To.
Kun lissafin mintuna. Salamu alaikum. A wane ne zai lura time? Eh? Kai ne ko? Na.
A to kai aikin dai ma yawa ya kamata.
A sa, amma ka sa wani, ka sa wani lura da ni. Yanzu magana da zan yi baya cikin lissafin wannan mintunan da aka yi ba, saboda tambaya ce kawai. Muna so mu ji takaitaccen wato abin da malam ya tafi a kai a mazhaba na sifofi na Allah, wanda Allah ya tabbatar wa kansa cikin Qur'ani sa, sannan ya tabbatar annabinsa sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar masa cikin sunnarsa. Shin menene matafiyan malam akan abubuwan da aka tafi daban-daban cikin jama'a musulmi akan waɗannan ayoyi na sifofi?
Da Allah masu ɗan surutu nan ku ɗan yi haƙuri. Mun idan kuna surutu ku kanku ba za ku ji ba, mu kuma ta yi mu da muke ɗan magana ɗin ku rikita mu. Akwai buƙatan a samu hudu'i kamar yadda na faɗa da farko. La'alla masu sauraro sun ji tambayan da ya yi min cewa menene fahimta na akan siffofi da suka tabbata a wurin Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallama da kuma ayan da suka yi magana. To da farko ni fahimta na a nan shine fahimta na magabata, cewan an yusafa Allahu bima wasafa bihi nafsahu wa aw bima wasafa bihi rasuluhu ala al-haqiqa biduni ta'tilin aw takyifin aw tamthilin. Ma'anan abin da na faɗa, la'alla kila wasu ba su jin larabci, amma shi wanda muke dan tattauna da shi na san ya san abin da nake nufi. Cewa fahimta na shine duk wata siffa da Allah ya siffanta kansa da ita ko kuma manzonsa ya siffanta shi da ita, To a tafiyar da su yadda suka zo, ba daɗe ba ƙare, bisa haƙiƙa. Wannan shine fahimta na akai, haka kuma nake tafiya. Na'am, amsa a taƙaice wannan shine.
Wato abinda malam ya faɗi wannan, kusan yawanci duk jama'an majoritin musulmi sukan ce da yawa a kai suke. A ɗan ƙarin bayani da nake nema, ko da yake malam zai mamaki kai ya ga kamar ban fahimta ba.
Na dan ba zan yi mamaki.
To a matsayin ɗalibi nake, saboda haka duk tambayin da nema malam kai ya mamakin ta, kasancewar ban fahimci wannan magana ba a dunkule. Wato misali, akwai waɗanda suke tafiya wurin cewa su sun sifanta Allah ɗin da abin da Allah ya sifanta kansa, amma wasu abubuwa cikin maganganunsu zai iya gwada cewa kamar suna zare wasu abubuwa. Misali, akwai a cikin mazhabobin musulunci wanda sun tasirantu ƙwarai da falsafa. To zaka samu su ma suna da'awan cewa suna tabbatarwa Allah da sifofinsa, amma wasu abubuwa, misali wurin maganan sifofin, in sun shiga ciki suna magana ciki, to zaka samu sai su yi ta tasile kansu suna faɗan saɓanin haka. Shi yasa malam ya ga kaman zan fi so akan wannan aƙida ta salaf ɗin, wanda yawanci duk muna da muna kanta, malam yayi da ɗan tafsir kaɗan yanda zan ɗan ƙara gamsuwa. Assalamu alaikum.
Amma kusan aini na baka dunkule, nace duk wata siffa da Allah ya siffanta kansa da ita a cikin Qur'ani, ko kuma manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya siffanta da shi a cikin hadisinsa, wannan siffa na yadda da ita haka take, ba tare da na yi mata tawili ko na karkatar da ita ko na bata ta ba. Wannan abin da nake tafiya kenan akai. In kuma kai kana ganin cewa akwai wani abu sabanin haka, sai ka fito da shi.
Assalamu alaikum. Wato abin da nake nufi da cewa a mun tafsir a matsayina na ɗalibi bana iya fahimta irin wannan. Ga misali, a cikin sifofin Allah, misali zan bayar, akwai yadullahi ko?
Na'am.
A hannu. Wannan kalma Qur'ani dama balarabe ne. Qur'anan arabiyyan liqaumin ya'qilun ko ya'lamun, duk ya zo. Qur'ani balarabe. Da larabci an ce yadu, haƙiƙa na yadu, yadu haƙiƙatan hannu. Idan an ce hannu, an tambaye mutum menene hannu, ya san wani abu ne ma'abocin fata da nama, in mai rai ne watakila har da jini a ciki, sannan da kashi, haka ne? To, amma wannan yadu, tunda Allah ya kawo shi ya danganta wa kansa, sai Allah ya ce mana, ya kamata misali da mu zaci haka, uzu billahi, sai Allah ya ce mana laisa ka mithlihi shay, wani abu ko da hannu ne da muka sani ko ba shi ba, ba wani abu mai kama da na Allah. To shin irin waɗannan, kamar misali shi ne nake so bitafsil malam, kamar shi menene ra'ayinsa game da irin waɗannan kamar sifofi haka?
Na'am. Sai dai in ƙara jaddada abin da na gaya maka. Cewan duk wata siffa da Allah ya siffanta kansa da ita na yadda da ita, don haka na yadda 100% Allah yana da hannu, hannu kuma wanda ya dace da zatinsa. Allah yana da hannu, tabbas hannu wanda ya dace da zatinsa. In ana son ba da misali kan wannan abin da na faɗa, zan iya ba da misali in ka bani dama. Shi ne abin da nake nuni cin wanda ya dace da zatinsa. Kiyashi yana da hannu, giwa tana da hannu, amma hannun ya sha bamban nesa ba kusa ba, kuma dukansu sunansu ne hannu. Giwa tana da kafa, kiyashi yana da kafa, duk sunansu kafa, amma nesa ba kusa ba. Kai tsakanin mu ma 'yan adam, hannunka ba daidai ne da duk wanda yake nan ba, amma duka sunansu ne hannu. Don haka Allah yana da hannu irin wanda ya dace da zatinsa. Ayan da ka jawo cewa laisa kamislihi shay'un, sai Allah gaba sai ce wa huwa samiul basir. Bayan Allah ce babu wani abu mai kama da shi, ce amma mai ji ne mai gani ne. Gashi kai kana ji kana gani, baka ji baka gani, amma jinka da ganinka daidai yake da na Allah?
Ina ji na.
To saboda kai yanzu kana ji kana gani, sai ka kore ji ma Allah, ka kore gani ma Allah don cewa kar wani abu ya kama da shi? A'a, ba za ka kore ba, sai ka yadda ba wani abu mai kama da shi mi'a fil mi'a, 100%, 100%. Ko dai an ce yana ji, jinsa ba ɗaya ne da na mutane ba, yana gani, ganinsa ba ɗaya ne da mutane ba. Don ni yanzu abin da nake gani iyaka gani na nan, amma abin da yake bayan nan ban san da shi ba, amma Allah la yakfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Sai da haka kenan Duk wata siffa da ta zo cikin Qur'ani da hadisi, ina daɗa tabbatar maka na yarda da ita haka 100%. Haka in ka mun tambaya cewa Allah yana da, sai ce yana da shi. In ka ce mun yaya yake, zan ce ban sani ba, don Allah bai nuna ga yadda hannun yake ba. Wannan shine fahimta ta. Na'am.
Wato har yanzu dai ina kan magana ta. Wato ni ɗalibi ne, ina so ga ta bale.
Wallahi duk wani abin da yake zuciyarka ka fito da shi gaba ɗaya, ba wani abu.
kar ya ga cewa Tambayoyi na baki ne. Wato abin da ni na hanga a nan ba, a larabci in an ce yadu, in an ce yadu, yadu misali kamar na kiyashi, a watakila ba shine almutabadar ila zihin. Idan an ce wa mutum yadu, farkon abin da zai tuna ba hannun kiyashi zai tuna ba, ga misali ne, misali ne nake wannan. Farkon abin da zai tuna ga yadu, shi dan adam wanda ake magana da shi, tun da wannan Qur'ani farko tukunna Annabi sallallahu alaihi wasallama an aiko shi ne ya kawo mana tukun. Saboda haka lokacin da mu ake magana da mu a matsayin mu na yan adam, farko abin da za mu fahimta an ce hannu, ba za mu tuna dama abubuwan kayan dabbobi ba, saboda mu ma ba za mu yadda a gaya wa ɗayan mu haka ba. Amma an ce yadu, yawanci mukan ɗauka dama na mutum ne. Saboda haka tunda Allah shi kuma ya ce yadu, sai ya ce amma ba wani abu mai kama da shi. Shin ma'anar wannan mu ce Allah na da hannu amma ba mu san ya yake ba, ko kuwa mu ce hannun Allah shi dai wani hannu ne, lalle hannu ne sosai, amma ya ɗan sha bamban, watakila misali kamar irin shan bamban na hannayenmu da hannayen dabbobi ne, irin sha bamban ɗin, ko a'a ba irin wannan shan bamban ɗin ba ne? Shi ne abin da nake son fahimta.
A to ai yanzu dabara ya rage mai shiga rijiya. Kai ne wadda yanzu kai ne da aka yi bayani irin hannu. Ni dai abin da na tafi shine cewa Allah yana da hannu, hannu irin wanda ya dace da zatinsa, iyaka nan na tsaya. Amma kai in kana ganin zaka iya bayanin yanayin hannu, hannu ne mai jini jini ko mai wani abu, ka iya mana bayani don mu fahimta.
A'a, tambaya nake.
A to ni kan na gaya ma matsayina, Allah yana da hannu, hannu irin wanda ya dace da zatinsa, shi ya san hannunsa, don bai gani ba, bai kuma faɗi ga yanayin hannunsa ba. Wannan na gaya maka ka'ida ne da ahli sunna suke tafiya a kai, cewa in Allah ya ambaci wata siffa sukan tsaya a kanta, ba su karawa ba su ragewa. Ba mu ce Allah baya da hannu ba, mun yadda yana da hannu dan ya ce yana da shi, amma tunda Allah bai faɗi irin hannunsa ba, mu ba za mu yi shishigi mu ce ga irin hannun Allah ba. Don ran tashin kiyama aka tambaye mu cewa me yasa kuka ce ga irin hannun Allah, waye gaya muku, ba mu da dalilin da mu faɗa. Amma in muka tsaya kan lafazin cewa da ya ce ma mana aka an sujuda lima khalaqtu bi yadayya, kaga ya nuna yana da hannu. Inda yake cewa bal yadahu mabsutatan, kaga ya nuna me yana da hannu. Kaga wannan mun tsaya a nan ba daɗi ba ƙari. Wannan kuma shine ka'idan da Ahlus sunna suke tafiya. Sai da nake cewa in har kai ka yarda da wannan ka'ida, muna iya zuwa ci gaba, amma in kana da wani ra'ayi sabanin haka, kana iya kawowa ka yi bayani yadda ni zan fahimce ka, masu sauraro masu fahimce ka. Wannan shine.
Wato abin da yake shige mun duhu din, wanda shine nake so a mun bayani ga misali, shine yadu a larabci, a lugar larabci, shin menene ma'anansa? Saboda mu mayyaze, shin in an ce Allah na da hannu, menene ma'anan hannu? Ba wai ya hannun yake ba, a'a, ta'arifin kalman yad a larabci, tunda yadu ina tsammani, a tsammani na ɗalibi larabci ne, menene ma'anan yadu lugatan?
To, idan kana tambayan yadu ne na ɗan adam, ya kamata yanzu nan ka ɗan fito fili kai bayani.
Larabci.
A'a, a larabcin hannun ɗan adam ne ko hannun Allah kake tambaya a larabcin?
Wato a larabci kalmar yadu da Arabiya tana da ma'ananta na haƙiƙani, wanda shine aka sanya wannan kalma ta yi madluli akan wannan ma'ana. In aka fita waje da wannan ma'ana, sai dai ta hanyar ko majazi ko wani karina ko wani abu wanda ba haƙiƙa ba. To ni tambayar da nake yi ba magana na Allah ko na wane ne ba, al-yadu itlaqan, ba al-yadu bitaqyid. Misali a ce yadullahi, kaga mun kayyade shi da cewa na Allah. A'a, al-yadu mutlaqan fi lugha ma ma'na?
Nan abin da yake son dan dada nusar da kai shine cewa akwai lokacin da luga da ta zo da wani abu, nassin shari'a ya zo da wani abu. In muka koma ka'ida ta usulu, cewan idan ga luga ga shari'a, yuqaddamu lugatar shar'i ala lugatil lahaja. Dole za a gabatar da lugan da shari'a ta zo da shi akan abin da yare ya zo da shi. Saboda haka nan na fi son da kai ka yi bayanin shin hannun da kake nufi, a yi maka bayani Na Allah ne ko na ɗan adam? In na ɗan adam ne, wannan kuma kowa ya sani nan, duk wanda ka tambaye shi bayani zai bayani filla filla. Kuma dama maganar da muke yi ba wai muna na ɗan adam ba ne, muna na Allah ne. Na Allah kuma sai nace ban san yaya na sai yake ba. Amma in na ɗan adam ne, wata gaba ce wadda take a tare da mutum, akwai jini a jiki, akwai tsoka a jiki, wannan shine na ɗan adam. Amma na Allah, Allah ya mutakallim, ya mutakallim, uskut. Idan kana magana ne akan hannu na ɗan adam, to hannu na ɗan adam mun riga mun sani, gashi kuma muna gani ɓaro-ɓaro, wani abu ne wanda yake gaba ce a jikin ɗan adam wadda tana tare da jini, tana tare da tsoka, tana tare da ƙashi. Wannan shine hannu na ɗan adam. Amma in kuma hannun Allah kake tambaya, to wannan ka sai in baka amsa irin amsar da Imamu Malik rahmatullahi alaihi ya bayar ma wani mutumi lokacin da ya karanta wannan aya, Ar-Rahmanu alal arshi stawa, mai rahama ya daidaita akan al'arshi. Sai yake tambayan Imamu Malik, kaifastawa, yaya Allah ya daidaita? Sai Imamu Malik ya ce masa a'a, al-istiwa'u ma'lumun wal kaifu majhulun wal imanu bihi wajibun was su'alu anhu bid'atun. Imam Malik ya ce masa istiwa in aka faɗa a luga abu ne sananne, kamar yanzu da muka faɗi hannun mutum sananne ne, kamar da ce kowa ya sani. Amma na Allah majhulun, ba wanda ya sani. Wal imanu bihi, kai imani Allah ya daidaita akan al'arshi wajibi ne, don shi faɗa cikin Qur'ani. Amma wasu'alu anhu, ka tambayi yadda Allah ya daidaita, bid'a ne, sabai ba su yi haka ba. Saboda haka ne yanzu ka tambaye ni Allah yana da hannu, sai ce al-yadu ma'lumatun, al-yadu ma'lumatun wal kayfu majhulatun wal imanu biha majhulun wal imanu biha wajibun was su'alu anha bid'atun. In aka ce hannu abu ne sananne, amma na Allah abu ne a ɓoye ba mu sani ba. Mai imani kuma yana da hannu wajibi ne, don ya faɗa a littafinsa. Ka tambayi yadda hannun Allah yake bid'a ne. Saboda haka sai za na ce maka idan hannu ne na ɗan adam, wannan ma'alumin kowa ya sani. Amma in na Allah ne ba wanda ya sani, don bai faɗa ba. Kuma kai imani yana da hannu wajibi ne. Malam ya fahimce ni? In kana da ƙarin bayani, bismillah.
Wato har yanzu dai gasa malam zai sake mamaki.
Wallahi ci gaba.
Na tsaya kan abu ɗaya. Wato har yanzu ne abin da yake tambaya, Qur'ani ya gaya mana Qur'anan Arabiyyan, Qur'ani balarabe. Tunda balarabe ne shi yasa na tambaya kalmar yadu a larabci kawai lugatan itlaqan, da gabbin nazar an cewa ita yadu mudafatun ila man, a'a, yad al yad ma ma'anaha lugha.
Amma ba na son ka ɓata ma kanka lokaci ko ka ɓata mana. Abin da yasa ba na son ka ɓata wa kanka ko ka ɓata wa sauran mutane shine an faɗa cewa hannu in dai a yare ne, gaba na ɗan adam, na hannu ɗan adam fa in dai a yare ne, wata gaba ce tana da tsoka, tana da jini a jikin ɗan adam. Wannan an riga an baka. In dai akan wannan ne ai ba wani matsala. Yawwa, in dai akan wannan ne, sai in kana da wani abu nace ka fito da shi.
Gaskiya ne. To shi kenan, yanzu dai a taƙaice tambaya ta ta gaba shine har yanzu cikin sifatin ne. Menene hangen malam akan ma'iyar Allah?
To kafin nan akan maganan hannu din, ka san kafin mu fara mun ɗan yi wani foundation, mun yi ginshiki, mun kafa asas cewan idan mun zo mun fara munakashan nan, menene da zama mana marji'i, wato references? Mun gina su kan abubuwa nawa? Mun har huɗu muka ce, amma ginshiken su Qur'ani da hadisi. To kafin mu wuce, ina fata ranka ba zai ɓaci ba idan na maka tambaya kai ma kamar yadda kai mun. Ka san kai mun tambaya akwai buƙatar ni ba maka koda guda ɗaya. A hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ka samu inda manzon Allah ya yi fassaran hannun Allah ko ya taɓa fassara ta da wani abu? Don Allah in ka sani ka ce eh, ka kuma kawo gurin. In baka sani ba ka ce baka sani ba. Ka taɓa karo da wani hadisi cikin littafin hadisi ga baki ɗaya lokacin da Allah manzo Allah zai fassara wannan ayoyi da suke ɗauke da maganan hannun Allah, ya fassara su da wani abu ko bai fassara ba? Abinda nake so kenan kawai ka bani, yayi bayanin hannun ko bai yi ba?
Wato an san da zan ba wa malam shine Qur'ani dai gaba ɗaya babu wani bayani wanda ya ƙunshi cewa shin menene hannu in an dangana shi ga Allah. Hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama iyakan sani na gaba ɗaya babu inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Yayi bayani shin cewa shin menene hannu in har an dangana shi ga Allah. Dan annabi da yayi bayani ya zama nasi, ba wanda ya sai ya zo ya ce wai yana da wani abu wanda yake neman ƙarin fahimta. Lallai babu wannan. Shi yasa kamar yadda Imam Malik din ya faɗi, kamar yadda malamin sa ya faɗi, kamar yadda aka rawaita daga Ummu Salama, wannan sigan da malam ya faɗa cewa sifofin Allah a kansu a ce kalmomin a larabce an san menene su, amma yaya suke, wato cewa in an ce za a yi su a yadda ɗan adam ya sani a tabbatar da su a haka, to za a zai kai aiwa Allah tajsimi, a ne da Allah mai jiki yawa. Saboda haka ake ce wal kaifu majhul. Dan dole in misali yanzu ni na san menene zama, kana zuwa ka ce mun Allah na zama, muddin baka gaya mun cewa a'a ba Allah na zama ba ne fa ake nufi zama da ka sani ba fa. In baka yi mun wannan bayanin ba, farko abin da zai zo ni abin da na sani zama shine in zo in yi haka yadda kuka gani ɗin nan. Ba abin da na sani a duniya wanda shi yake zama ba haka yadda nake ɗin nan ba, in dai zama ne. To saboda haka yin bayani shine a ce mun misali na Allah ba haka yake ba. To shine kawai ni dama bayanin da dama.
A farkon magana muka ce wanda ya dace da zatinsa.
Masha Allah.
Har ma na kawo misali da kafar giwa da kafan kiyashi, nace duk kafa ne amma ba daidai suke ba. A tambaya na biyu, ina fata ranka ba zai ɓaci ba. Ka taɓa karo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda manzon Allah ya dangana hannu zuwa ga Allah? Ka taɓa karanta hadisi ya dangana hannu zuwa ga Allah?
Lallai kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani da kansa, wanda annabin shine babban jigon sa, mu'jiza da ya zo da shi, ya danganta wa Allah hannu har sau biyar.
Alhamdulillah.
Yayin da Yahudawa suka ce yadullahi maghlulatun, Allah yake a ba su amsa: ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu. Dan Allah dan annabi, dan Allah dan annabi mu nutsu, dan Allah dan Allah dan annabi mu nutsu. Bai da amfani irin wannan abin da
In masa tambaya ku ga kaman ko ya kasa ko ya faɗi abin da kuke so ku yi kabbara ku rikita shi, wannan babu adalci a ciki. Tun farko sai da na ce ladabin da muke, la'alla ne na sani wurin akwai baki, amma na tabbatar in wanda suke zuwa wajen karantarwa na ne, wallahi a cikin masallaci akwai lokacin da mu zo aya ɗaya dadda mu karanta a yi ta ja in ja sai an yi awa 4 ido yayi ja komai, ba wanda ake muzantawa, ba mai magana, haka muke tashi. Mun yi da yan shi'a, mun yi da yan ƙungiya, ba wanda ba mu yi da su ba, kuma aka kare lafiya ba tare da an muzanta kowa ba. Kuma wannan haka majalisin manzon Allah yake, in wani ya zo da yau manzon Allah tambaya, sai manzon Allah ce ku banne da shi ba ruwanku. Saboda hakan nan maganan ka ji an ba da sa ya maka daɗi kana kabara, gaskiya bai dace ba, za ku rikita shi, ba daidai ba ne wannan, yawwa ba daidai ba ne. Dan haka duk mai jin tsoron Allah, don Allah ba a hana kai kabbara ba, kai a hankali da ba za ka rikita wani ba, kuma don Allah banda surutu. Malam bismillah ka yi.
Allah ya sa mun ɗauki wannan nasiha. Wato Allah bayan Yahudawa sun yi magana baka a kan shi, suka ce hannun Allah uzu billahi wai rufaffiya ce. Ma'ana tunda Allah ya nemi cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, wai shi a'udhu billahi marwaci ne. Shine Allah ya ba su amsa cewa bal ko kadan ba haka ba ne, ya dahu mabsutatani, sai ya yi ma tasniyansa, da su sun ce yadullahi guda ɗaya, sai Allah ya ce bal yadahu mabsutatani. Wannan ɗaya kenan daga cikin wuraren da yadu kalmar wannan kalma ta zuwa Qur'ani. Sannan har yanzu wannan kalma ta zo inda Allah yake cewa jama'a lokacin da ya umarci jama'a mala'iku su yi wa annabi Adam sujada, suka yi, shaidan ya ƙi, Allah ya gaya masa ya ce ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, shin menene ya hana ka kai Iblis kai sujada wa abin da na halitta da hannaye na? Biyu kenan. Sannan na uku, Allah akwai inda yake cewa ya halicci, wato yana ce a cikin suratu Ali Imran: Wallahumma malikal mulki tu'ti mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha, sai ya ce biyadikal khair, biyadikal khair. Wannan wuri har yanzu hannu ya zo a ciki, wannan kalma ta yadu ta zo. Sannan akwai inda Allah har yanzu yake cewa innal ladhina yubayyi'unak innama yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, cikin suratul Fath. Sannan har yanzu bayan wannan aya akwai inda kalmar hannu ya zo, shine na biyar, inda Allah yake ce ya halicci sammai Da hannayensa. Ya halicci sammai da hannayensa, ya kawo jam'i, yake maimakon yadu ko yadani ya ce mene? Bi aidi, bi aidin. Mu halicci sammai bi aid, da hannaye, ya jam'in su. To wannan su ne inda Allah ya kawo kalmar yadu a Qur'ani. Annabi bai bayanin shin menene yadu na Allah ba, sahabbai kuma radiyallahu anhum ajma'in ba su tambaye shi ba.
Akbar. Na gamsu da wannan bayani da kai, kuma wannan dama shine aqida na, nima kai nake tafiya. Allah yana da hannu, amma hannunsa yake ba mu sani ba, dan bai yi bayani ba, manzo Allah bai yi bayani ba, sahabbai ba su bayani ba. Kuma shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dangana hannu zuwa ga Allah rututu a cikin hadisansa. In da mu kawo, akwai hadisin da manzo Allah ya ce Allah yakan shimfiɗa hannunsa